Zakin Faira Alshek Ahmad Abul Fatahi Sani Attijani ya ƙalubalanci 'yan Izala akan maganar da suke yi akan Muhammad bin Muhammad Suleja, wanda ya fito ya kafirta masu yin dimokuraɗiyya, inda ya ce duk wani wanda ya yi zaɓe ma kafiri ne. Wannan dalilin ya sa malaman Izala suka yi masa ta domin su ga an kama shi. Sai dai Alshek Ahmad Abul Fatahi Sani Attijani ya fito ya yi magana akan wannan ƙadiyya, inda ya ce in dai za a kama wannan yaron, kamata ya yi duk a kama 'yan Izala ɗin, domin dukkansu itikadinsu shine duk wani ɗan dimokuraɗiyya arne ne. Inda ya kawo misalai da irin su Sheikh Jafar, inda ya ce har akan mumbari ya fito ya yi irin wannan magana ta Muhammad bin Muhammad, me yasa ba a kama shi ba? Ahmad Abul Fatahi Sani Attijani dai yana daga cikin matasan Tijjaniya waɗanda ba sa ganin zare sai sun tsinka akan Izala.
Tsoron Allah, yaron da aka fito aka ce an hana shi wa'azi a Neja, wai babban laifinsa yana fitowa bayan yana kafirta musulmai, yana cewa demokaradiyya shirka ne. Mu ji tsoron Allah, ku tambaye su kaf almajiran Ibnu Taymiyya waye itikadin sa ba demokaradiyya shirka ba ne a gurin su? Dukkan su itikadin su kenan demokaradiyya shirka ce. Kuma in za ku kama wannan yaron, wai me yasa ba a kama Jafar ba? Malam Jafar Mahmud Adam, Allah ya ji kansa ya yafe masa, ya fito akan mimbari yayi magana karara, ya faɗa ya ce ya yi magana, ya ce akwai masu wa musulunci zagon ƙasa, za mu tura yara su yanko kansu a huɗu ba irin yadda nake huɗu ba yanzu muna da ita. Ya ce za mu tura ko mutum ya yi kalman shahada a yanko kansa, ko ya yi kalman shahada a yanko kansa. Daga cikin wanda ya bayar ya ce za a kashe su har da shugaban ƙasa na yanzu. Kuma maganarsa tana nan bidiyo, kalli kaji, ya faɗa da bakinsa, ya ce a tunaninku soja zai gyara ƙasar nan? A tunaninku demokradiyya za ta gyara ƙasar nan? Ba abin da zai gyara ƙasar nan sai dai a yi yaƙi. Yana rubuce, muna da bidiyon, a kawo gurin, in an ce mu kawo za mu kawo. Don haka an san gurin da matsalar take, in za a gyara ba a san faɗace-faɗace da sunan addini a ƙasar nan, an san gurin a nemo. Abu na biyu, Albani ba shi ya fito ya faɗa ba, shi ma Allah ya ji kansa ya rasu, yana Zaria, shi ya fito ya faɗa ya ce za mu fito za mu yi jihadi, za mu tsokano. Ya ce jihadi ba jihadin carbi ba, jihadin takobi. Haka ya faɗa ƙarara, ya ce ko ka ƙi ka shiga za mu tsokano, in an zo ba za a bambance mu ba, muna sallah kana sallah, duka za a haɗa mu. Ya ce ya ku talakawan Najeriya, ba ran da za ku fita daga zalunci sai kun fito kun yi jihadi. Gwamnati, wannan maganan a fili yake, ba za ku mu'amalanci mutane ku magance wannan matsalar ba fa sai ta hanyar addini. Ku nemi malamai.